بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa da suke tare da mu kusa da nesa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama kamar kullun, muna ƙara jaddada godiya ga Allah wanda ya mana baiwar haɗuwa a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci, masallacin na Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a wannan birni na Gusau, kuma a wannan safiya ta Talata, ina jin 21 ga watan Rabi'ul Awwal shekara 1446, daidai da 24 ga watan tara miladiya 2024. Kuma Allah ya haɗa mu ne bayan idar da wannan ibada mai daraja don bitar tarihin magabata, musamman abin da ya shafi rayuwar sahabbai, Allah ya ƙara yarda da su. Ƙarƙashin jagorancin littafin Suwarun min Hayati Tabi'in, muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ka ba wannan marubuci ladar da ake baiwa marubuta, mu kuma da muke bin littafin da manufar ɗaukar darussan da ke ciki, Allah ka azurta mu yin aiki da su, kuma ka ba mu ladar da ke ciki, ka nuna mana ita a cikin mizanin ayyukan mu gobe alkiyama. Ina jin a darasin da ya gabata, darasin rayuwar sahabi Abdullahi bin Mas'ud, mun zo gabar da ta nuna mana irin darajar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wannan bawan Allah, musamman shaida ta sanin Alkur'ani daga bakin fiyayyen halitta Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda has manyan sahabbai irin su Umar suna gure inda ma a ce ko suna. To haka wannan ita ce rayuwa, saboda ko dai ka yi da kyau ko baka yi da kyau ba, daga ƙarshe dai za a haɗu da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ka samu haɗu da Allah mun yi da kyau. Wannan shi ya tayar da kishin sahabi Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara yarda da shi, na aikin alkhairi tsakani ne da babban aboki ne As-Siddiqul Akbar. Ta kai ga har sahabi ya yi rantsuwa Umar cewa ni dai yanzu na haƙura, na yi ta ƙoƙarin tsere da ni da Abubakar wajen aikin alkhairi, sai a wayi gari ya tsere mana. Ina jin nan muka tsaya. To yau za mu tashi wani faifai da malam ya fara da shi, yana cewa wala qad balaga min ilmi Abdullahi ibn Mas'udin bi kitabillahi annahu kana yaqul. Maganar sanin littafin Allah ga wannan sahabi, iya karatun Alkur'ani na wannan sahabi, da sanin Alkur'ani irin nashi, ya kai shi da baki ne Abdullahi yana faɗa yana cewa wallahi wallahi allazi la ilaha gairuhu, ba iyakar rantsuwa kenan ba. Ce ina rantsuwa da Allah wanda ba abin bauta in ba shi ba. Ka san musulmi in yayi wannan ai ta kare. Yace ma nazalat Ayatun min kitabillah illa wa ana a'lamu aina nazalat wa a'lamu fima nazalat. Yanzu ɗauki wannan ma'ana don Allah gani, bayan Allah nan sun yi gaba wa jama'a. Allah ne kawai ya ga dama ya zaɓe su, ya ba su wannan matsayi na abuta da mafificin halitta Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda bai shigo ba jama'a sai dai ya yi haƙuri ba, haka Allah ya shirya, amma ba zai kai ba. Yake cewa ina rantsuwa da Allah, duk ƙur'ani in ka ɗauko shi babu wata aya da ta sauka daga littafin Allah, kaga ƙur'ani kenan, illa wa ana a'lamu aina nazala, na san inda ta sauka, na sani ba, na san inda ta sauka. Zan iya kai ka wurin kenan ko? A nan da ka gani nan aya kaza mai lamba kaza a cikin sura kaza ta sauka, nan da kake gani, ya ƙara gaba da kai ya faɗa ma in ka kawo mai wata aya. Babu wata aya da ta sauka a Alƙur'ani face na san inda ta sauka. Ba shi kaɗai ba, ya ce wa a'lamu fi ma nazalat, kuma in ka tambaye ni menene dalilin saukar zan faɗa ma. La haula wala quwwata illa billah. Saboda me? Gabansu aka yi ko ba haka ba? Gabansu aka yi. Wannan ba ƙaramar daraja ba ce. Ce na san inda ta sauka kuma na san menene dalilin sauka, asbabun nuzul kenan ko? To ka ji sahabin da yake rantsuwa da Allah akan wannan, kai ka san dai abin zaɓe ne na Allah, wallahi zaɓe ne na Allah. To amma mu inda muke samun matsala, irin waɗannan bayan Allah ba su adda girma cikin zukatanmu ba, kuma wallahi su ya kamata su zama masu girma in ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wallahi su suka tsare mana addinin nan har ya zo gare mu. Ashe duk wanda an mafarin addini ya zo gare ka, wallahi ya kamata ka mutunta shi, ka girmama shi in ka san matsayin addini. Amma ba su ne ke da girma ba fa gare mu. Yanzu in ka zagaya a gidan nan, a anguwan nan, gida-gida kana tambaya tun daga uwar gida, in ba a yi sa'a ba, Abdullahi ɗan Mas'udu nake tambaya, sai ka isko ba a san shi ba, sai an yi sa'a. Kaga irin waɗannan bayan Allah ko kamata ya a ce gidan kowa an tarbiyyantar da yara da sanin darajarsu da girmansu, saboda irin abin da suka yi ma Allah kuma da irin abin da suka yi mana. Don duk inda Ƙur'ani ya kai, duk inda addini ya kai, wallahi da taimakonsu. Ya ce walau a'lamu anna ahadan a'lamu minni bi kitabillah tanaluhu almatiyu la ataituhu. To kaji wata kuma. Yanzu ana maganar karatun Qur'ani, an kai iyaka ko ba kai iyaka ba? Da farko dai shaida shi manzo Allah ne ya bashi certificate ijaza da kai ne, yace ya iya. Ko ba mu karanta wannan ba jama'a? An kai iyaka ko ba kai ba? Yanzu sai gashi yana rantsuwa yana faɗa ma wani matsayi nashi na sanin Qur'ani, wanda wannan matsayin kuma ba a samun kamatai. Amma yanzu saurari abin da yake cewa, ya ce walau a'lamu anna ahadan a'lamu minni bi kitabillah. Amma duk da haka a duniyar nan da muke ciki, inda na san akwai wani mutum da ya wuce ni sanin Ƙur'ani, abin da Ni sani ya san abin da ban sani ba, inda akwai shi a duniyan nan, tanaluhul madi, wanda za a iya taka kafa a je inda yake, wallahi la ataitu huda, na je karin ilimi. Allah ya sa muna gane wannan kuma. Yace wallahi da na san akwai na gabana da na zo karin ilimi. Kaga ashe ba magana ce ta an gama ba shi karatu ko? Ka zama an rama gangaram kaza, duk abin da ka san ashe ba a kare ba. Saboda mi harkar karatu harka ce ta kayi Allah ya baka abin da Allah ya nuhi baka, ba magana ce ta an cimma iyaka ba. Kowa zai yi abin da Allah ya kaddare ya yi ne. To jama'a, in mutum ya gane haka akwai bugun gaba? Ba magana bugun gaba ba ce. Su da suka gano sirrin shi yasa haga hankalinsu kwance, ana zaune lafiya. Yace lam yakun Abdullah bin Mas'ud mubaligan fi ma qalahu an nafsihi. Ba yanzu Abdullah ya gama rantsuwa bai faɗa mana abin da ya faɗa ko? Marubucin littafin ya ce to Abdullahi, wannan abin da ka ji ya faɗa ba magana ce ta mubalaga ba fa, ka san akwai mubalaga. Ya ce ba ita ba ce, magana ce ta haƙiƙa. Fa haza Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu yalqa rakban. Yace amma sai na baka wata kissa za ka gane lallai abin da Abdullahi ya faɗa ba mubalaga ba ce. Yace ɗauko Amirul Mu'minin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, wata rana yalka rakban, ya haɗu da wasu matafiya. Kasan a zamanin da matafiya group ake yi ko ba haka ba, saboda ƙasa ake tafiya kuma yanayi na sahara da dai sauran 'yan fashin daji da abin da ya yi kama da haka nan, ba za ka yanki ƙirji kai kaɗai ka kama hanya ba. Ya haɗu da wa'innan matafiya fi safarin min asfarihi, a cikin wata tafiya daga cikin tafiye-tafiye ne, wallailu mukhayyimun, ko da ya haɗu da su dufin dare ya sauka, ya hajibin rakaba bi zalamihi, ya kai su matafiyan ba za ka iya tantance su wane ne ba saboda duhun dare. Ka san duniyar su ba ta lantarki ba ce, amma dai sarkin musulmi ya haɗu da matafiya a cikin dare kuma ba a iya gane ko su wane ne. Wa kana fi rakabi Abdullahi ibn Mas'ud. Ashe a cikin matafiyan akwai sahabin mu Abdullahi dan Mas'ud. To shi Umar a matsayi ne na sarkin musulmi yana so ya gane shin matafiyan nan musulmi ne, in ma musulmi ne menene matsayin musuluncinsu, tunda ba a iya ganewa cikin duhun dare ne. To sai bi hanya irin tasa ta shugabanni. Ka san Allah ya ba mutum jagoranci, to ka bar shi baka san abin da Allah ya gani ya bashi ba. Allah dai duk aikin da Allah zai yi akwai hikima ciki jama'a ko babu? Akwai ta, ko ka gane ko ba ka gane ba. Ko da ko hikima don a jarabe ka ce, ita ma hikima ce jama'a ko ba hikima ba ce? Hikima ce. Akwai sadda za a ba wani don a jarabe ka, a gani shin za ka yi haƙuri ko ba za ka yi haƙuri ba. Don ita jaraba cin ta shi ne yin haƙuri, haɗuwar ta rashin haƙuri. Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. Amma dai duk abin da Allah ya yi wallahi akwai hikima. Umar ya zo yana magana da matafiya, yana so ya tantance su wane ne a cikin duhun dare. Fa amara Umar rajulan an yunadiyahum. Sai sarkin musulmi cikin abokan tafiya ya ce, ka je ka yi magana da su, tambaye su min ainal qaum, daga ina suke.
Wannan ita a tambayar da sarki musulmi ce a musu. Ashe sarki musulmi yana jira in sun ba da amsa a nan ne zai tantance su wane ne musulmi ne, kuma in musulmin ne suna da wani matsayi na ilimi a musuluncin. Fa ajabahu Abdullah, cikinsu sai Abdullahi ya ba da amsa, ya ce min al-fajjil amiq. Ba an tambaye ina ake ba, sai ce min al-fajjil amiq. Ita amsar da ya bayar. Aka zo aka faɗa ma Umar, ka ji amsar da matafiyan nan da baya sun ce daga alfajjul amiq suke. Umar ce a zaki tambayo su, aina turiduna, to ina za su? Har yanzu dai sai Abdullahi ya sake ba da amsa. Faƙala Abdullahi albaital atiq. Ya ce albaital atiq muke nufi, daga alfajjul amiq muke, muna nufin albaital atiq. An ji amsar ko? Ƙala Umar, sai Umar ya ce a inna fihim aliman. Ya samu abin da yake nema. Ya ce to alhamdulillah musulmi ne, ko ba mu san ko su wane ne ba. Kaga yanzu hankali zai kwanta ko ba haka ba? Ya ce musulmi ne, kuma bayan ma musuluncin a cikinsu akwai malami. Saboda wa'annan amsa guda biyu da aka bayarwa, yanzu Umar har ya gama tantance su wane ne, har ya gama tantance matsayinsu. To me yasa? Saboda maganar malami wallahi tana da bambanci da ta jahili. Ko ba ta da? Tana da. Wanda duk ya karanta Qur'ani, ya san Qur'ani, kuma ka isko magana ta yi bata bambanta da jahilin anguwarsu ba, to bi isal qari. Dole ta yi bambanci. Kai da Qur'ani yake jagoranta ka ko magana za ka yi, saboda kullum in ka tasirantu da shi haka zai tasirantu da kai. Amsar kawai da wannan bawan Allah ya baya sai Umar ya gane a akwai malami ma cikinsu. Saboda me? Kalmomin da suke hitowa suna da alaka da tasirin Alkur'ani. Ce mun hito ne daga wurare masu nisa, rafuka masu nisa. Ya ce ai kana jin Ƙur'ani yana faɗi ko wa ala kulli dhamirin ya tuna min kulli fajjin, sai ce mai amik. Ƙur'ani ne da kai ne ya samar da sunan albaital atiq game ga ɗakin Allah da ke Makka. Inna awwala baitin, ko ba haka Allah ya ce ba, wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Jama'a akwai ilimi ciki ko babu? Ga amsa. Tambaya biyu, ina kuka fito, ina za ku? Ana ba da wannan amsa sarkin musulmi ya gama tantance su. Jama'a wallahi in Allah ya sa kana cikin waɗanda suka yi karatu, wallahi gode ma Allah. Gode ma Allah. Malamai suna cewa ko tulin kashi aka isko cikin daji ana gane na malami da na jahili. Ko ba a ganewa? Sai dai in baka yi karatu ba. Tulin kashi ba cikin jeji ba ko? Wallahi in aka isko, ana isko wannan jahili yayi wannan kashin ko bai nan kusa. A isko wannan kuma malami yayi shi. To ballantana a shigo aqida, ballantana a shigo ibada, ballantana a shigo mu'amala. Tunda Umar yanzu hankali na ya kwanta ko cikin dare ake huba a ganin juna, mu ga gungun mu na matafiya kuma mun aje ga gungun wasu can. Jama'a akwai buƙatar mu san juna ko babu buƙata? Saboda babu kwanciyar hankali fa.
Yanzu Umar har ya gane ko wasuwa ne, sai hankali ya kwanta. Wa amara rajulan fanadahu. Bari in ba ku leakage, in ka zo kana so ka gane kashin jahili ko ya tashi ya gama. Ka kalli ina hitsarin yaddi ba. Ba galibi ana yin hitsari ba kafin kashi? Allah, in ka isko hitsari ne yana dibin gabas, jahili ne ya kashi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Jahili ne ya kashi. Malami kan ba zai dibi gabas yana kashi ba. Ba ita ce alƙiblar mu ba. Ba zai dibi gabas yana kashi. Wa amara rajulan fanadahum. Har yanzu sarkin musulmi ya sake cewa je a kira su. Da suka matso kusa, tunda yanzu an samu natsuwa ko? Ya ce ayyul qur'ani a'azam. Ya ba yanzu ba ta tantance, ya ce kai ba ko bayan musulmi na wallahi a cikin su akwai malami, ba ya faɗi haka ba. Sai ce to in tambaye ku, suka ce sarkin musulmi menene tambaye ka? Duk shi bai fasan ko suwa ba ne. Ya ce a alkur'ani ina son cikin ku wani ya gaya man wace irin aya ce. Duk ayoyin alkur'ani masu girma ne ko? Amma dai ka san Allah haka kawai yake ganin dama a cikin komi ya zaɓi wani ya fifita wani akan wani. Ya ce to ku faɗa min wace aya ce tafi kowace aya girma a alkur'ani, girman daraja a alkur'ani. Yanzu an rufe masallacin ga an ka ce a ba da amsa, ai kila sai dai an ba wani nan ko? Kila dai ko mutum guda na sai ka ji an samu ya ce ya kasa ba da amsar ga. Yanzu ga matafiya cikin dare a yi musu tambayar. Har yanzu sai shi dai Abdullahi sahabinmu shi ya amsa tambayar. Ya ce ai da tafi kowace girman daraja cikin alkur'ani hake tambaya ce ya ce ka je Suratul Bakara ka ɗauko Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi izni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Yace to ita ayat ita ce ayat. Sarkin musulmi ya girgiza kai. Saboda me? Amsa ta yi ko ba ta yi ba? Amsa ta yi. Ƙala sai ce nadihim ayyul qur'ani ahkam. Ka ƙara yi musu tambaya ko suna su ba mu amsa mu ƙara tantance su wane ne. Ayoyin Alƙur'ani da dama sun zo da hukunce-hukunce, abu kaza haramun ko abu kaza halal, abu kaza gashi nan dai a hakam. To wace aya ce ta zan tafi dunkule hukunce-hukunce wuri ɗaya? Ahkam. Kusan duk hukuncin da hake so kana iya cewa aya guda ce amma ta zo da shi. Wace aya ce? Yanzu ba muna ganin ilimi ya yi sauƙi ba ko? Yanzu kowannan tambaya an karahe masallacin ga sai an samu wanda ya kasa amsa ta. Ba ganin aka yanzu duk karatu ya zama banza ba. Kwarai da gaske. Abdullahi ya sake dubawa ya ce a faɗa masarkin musulmi tana can a cikin suratun Nahl. Faɗar Allah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkaruna. Yace ayar nan ba aya guda bace, To duk wani hukunci yana iya shigowa cikinta. Inna Allaha ya'muru bil adli. Ɗauki karma adl. Duk mu'amala da ake nema musulmi ya yi a rayuwar duniya, jama'a, adalci ya kumshe ta ko bai kumshe ta ba? Ya kumshe ta. Duk mu'amala, duk wata haramun da ake so ka kauce ma a cikin mu'amala, in ka ɗauki wannan ka gama lafiya. Ba sai an tsaya duk littafin da ake ma babin kaza haramun ne ba, ɗauki kalmar ka riƙe ta, yi adalci a mu'amalarka ta rayuwa. Ka tsallake ko baka tsallake ba? Duk ahkamu din ka tsallake su. Ɗauko al-ihsan. Ibada ko da aqida, dama ba su ne ba, aqida da ibada. In kasa al-ihsanu cikin aqidarka da ibadarka, yanzu shaidan bai da rabo da ibadarka, ko yana da? Dama ba shi ake gudu ba. Ka kwana sallah, ka yi ne azumi, ka yi kaza, ka tara kaza, amma a samu rashin ihsani, riya ta shigo ciki ko wani abu, sai ya zama haba'an mansura, ko ba haka zai zama ba? Duk wani hukunci na abu kaza, riya, a bar kaza, al-ihsanu a cikin ibada da akida ya kai duk wani abu. In dai hukunci ne na aqida ko ibada, al-ihsanu ya kau da shi. Wa ita izil qurba. Ana maganar zumunci ko? Ya shige ko bai shige ba? To ya zo wayan ha anil fahsha'i wal munkari wal bagai. Mun zo ga haramun ko? An hana me? Alfasha. An hana me? Ta'addanci. An hana munkari. Yanzu ka faɗa man wace haramun, wani hukunci ayan nan ambata ba. Babu. Wallahi in ita dai an ka sabkan mana, duk hukuncin da ake so yana ciki. Duk abin da Allah yake so yana ciki, cikin ya amuru. Duk abin da Allah bai so yana cikin wayan ha na wannan aya. Duk hukuncin da Allah ka so yana cikin ya amuru na wannan aya. Duk abin da Allah ba ya so yana cikin wayan ha na wannan aya. Don haka ita ce ahkamu ayatin fil Qur'anil Karim. Amsa ta yi ko ba ta yi ba? Kala Umar, sarkin musulmi ya sake cewa na dihim ayyul Qur'ani ajma. Yace ka tambaye su, Alƙur'ani yana da ayoyi masu ɗimbin yawa. To wace aya ce ta fi tara hukunci wuri guda ta yanke shi? Kowa ya san matsayi ne kenan ko? Ya san ba shi magana yanke hukunci ba. Duka tattara jama'a na farkonmu da na ƙarshenmu, ta yi hukunci ajima, kowa ya san matsayi ne. Aya guda a Alkur'ani wacce ce? Hadda ni da kai da ita da ku, kowa ayar ta bashi matsayi ne. Ajima, kowa ya san matsayi ne. Aya guda ce a Alkur'ani, wacce ce?
Ita ma ana iya samun wanda bai santa ba a masallacin nan ko? Ko da mutum guda dai ne sai an sami. Abdullahi ya ce ayar ake nema, ya ce i ita muke nema. Ya ce a koma cikin suratul zilzila. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Yanzu a faɗa ma wanda bai shigo ba. Ajima kowa ya shigo ko akwai wanda bai shigo ba? Kowa ya shigo, kowa ya san matsayi ne. Allah ka ba mu matsayi mai kyau mai alkhairi. Amma dai haka take ko ba haka take ba? Duk wanda ya da kyau zai ga da kyau, wanda ya ba daidai ba shine zai ga ba daidan ba. Mi an na gaugawa, mi an na gaugawa. Kuma babu wani mutum da ta fitar fa, shi yasa ta zo ajima, kowa ya san matsayi ne, babu wanda ta fitar. Allah ka sa mu yi da kyau. Umar har yanzu bai bar tawagan nan ba. Saboda me? Sa'ad da aka yi ko ba haka ba, tawagar sarkin musulmi ta haɗu da tawagar da akwai malami cikinta. Wannan kullun zai haɗa ma ko zai ƙara nuna ma alaƙar sarakuna masu nufin adalci, masu mulki masu nufin adalci da malamai. Kullum ita ce. Umar ya ce nadihim ayyul qur'ani akhwaf. Alqur'ani akwai ayoyi masu ban tsoro tari. To wace aya ce tafi kowace irin aya ban tsoro? Wace aya ce? Tambaye su. Yace a wannan aya tana can a cikin suratul nisa. A ina ce daidai fadar Allah, laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitabi man ya'mal su'an yujza bih wa man yajid wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Ce wannan aya ba aya guda bace, duk tarin ayoyin Alkur'ani masu ban tsoro ba kamar ta. Duk Allah faɗa yake yi. Sahabban annabin rahama alaihi salatu wasalam ba su suke riƙe da addini ba, amma suna zaune Madina da wa Yahudawa, ko ba haka ba, ahlul kitab. A wannan yanayi su sahabban annabin alaihi salatu wasalam suna ganin su ne kan daidai, ko ba haka ba. Yahudawa suna ganin suna kan daidai. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce laisa bi amaniyikum wala amaniyyi ahlil kitabi. Yace ai in ana maganar tsira, ko ba maganar tsira ce ake yi ba. Yace in ana maganar tsira ba wai mujarradin tamanni ba ne, shi amaniyi jam'i ne na tamanni, ba mujarradin maganar fatar baki bace in ba ka gane ba, mujarradin mu a ahli sunna ba, ba ita bace. Yanzu ba an faɗa ba ko? Me ya gurinka ne in zama likita? To ba wannan ba ga fatar baki ba ne ai, ko magana fatar baki ce? Ba magana fatar baki bace, ba magana gurin da kake da shi ba ne, magana ce ta aiki. Don haka in ka shekara faɗin mu an na Allah, in ka shekara faɗin mu an masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yanzu faɗa ce kake yi, to ba ita ba ce. Faɗarku da faɗarsu duk ba ita ba ce a wurin Allah. Ina al'amarin yake? Magana ce ta aiki ko ba haka ba? Magana ce ta aiki. Ina son annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, to a gani a ƙasa shi ake magana. Wannan ka faɗa ne ga baki, amaniyi ne, tamanni ne, sai an ga aikin. Ya za a ga aikin? Misali, mai manzon Allah ya karanta sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, riƙe shi. Na sha ba da misali, ko ɗan siyasa ya ɗauko jam'iyya da manufofanta, in kace nashi kake kuma ya ga baka jam'iyya ta, yanzu kana faɗin ni naka nake, amma ya ga baka riƙe da jam'iyya ta, don Allah ana tafiya daidai? To manzon Allah an kare na sallallahu alaihi wasallam, ni na manzon Allah ne, amma baka tare da jam'iyya ta. Yana daga cikin jam'iyyar manzon Allah tsara sallah a cikin lokaci, ko ba a ciki? To wace hidima za ka yi ka ce kana son manzon Allah, lokacin sallah ya zo a yi ya wuce ba ka yi sallah ba har ka ce kana son manzon Allah? Jama'a, akwai gyara ko babu? Lokacin sallah ya yi har ya wuce ana hidima wai ta son manzon Allah, wallahi akwai gyara a cikin wannan hidima kowace iri ce, tsakani da Allah. Da manzon Allah baya yadda, baya wasa da sallah. Amma wani fa zai hada azhar, la'asar da magariba, da ina daga wurin san manzon Allah ya to duk bai azhar da la'asar da magariba. Jama'a, akwai gyara don Allah ko babu? Wallahi Allah ne ce laisa bi amani, kuma magana da kuke wani ta fatar baki ba ita bace ku musulmin. Wala amani Ahlul kitabi, maganar Ahlul kitabi, kiristoci da ke cewa su anna Allah ko Yahudawa, ce duk ba maganar bace, kai magana ce ta aiki. Man ya'mal su'an yujzabi, ko ka ce kai anna Allah ga baki, Allah ce ba ruwana. Wallahi in kai yi ba daidai ba, sakamakon ba daidai ba za ka gani. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Kuma ce wanda duk ya zo ma Allah da ba daidai ba su'an, wala yajillahu min dunillahi waliyan wala nasira, sakamakon da za a bashi lahira ba irin duniya ba ce, in ji Allah. Kana cewa ina shin wai suwa naka yin abin, ya ce mai wani, a ce a ba shi, a na san wanda zan faɗa ma. Ba haka muke cewa ba nan ko? Shi dai a faɗa mai suwa naka binciken, da ya gane zai ce to ba a bari, ba matsala, na san wanda zan faɗa ma, ai wannan ta kare. To lahira kan wallahi ka san ko suwa ne ne ai ko? Babu surukinka. Ka san na aure ana yi saboda samun gata ko ba haka ba? Sai tunda surukina ne, to wallahi can babu surukin, ba mai gidan. Ce to kaga wannan aya a Alkur'ani ba kamar ta daban tsoro. Ashe abin da nika faɗi ga fatar baki na ba shi Allah ba ruwan Allah da shi. Ashe abin da kaka faɗi, abin da muka faɗi, abin da kowa ke faɗi ba ruwan Allah da shi. In ka zo gaban Allah wallahi abin da yake kallo mi kai, wallahi shi Allah ke kallo. Jama'a, akwai ban tsoro ko babu? Wallahi akwai ban tsoro, sai dai mu gyara, amma mun san muna da gyara. Abin da kake faɗi to Allah ya gane shi ƙasa. Bi manzon Allah sau da ƙafa, ka zama masoyin manzon Allah. Amma wallahi in dai za ka faɗi, za ka shekara 100 kana faɗin masoyin manzon Allah hake, in Allah bai gani a ƙasa ba, ba ruwan Allah da kai. Ce to ita ce mafi tsoron ayoyi a cikin Alkur'ani. Umar bai basu ba, ya ce nadihim ayyul Qur'ani arja. Kasan Qur'ani hadawa yake go, ya ba da kashi wani wuri, wani wuri ka isko yana rarrashi. Haka ake son mai da'awa shi ma go, usulubin ka kada ya zan kullun ka kwashi mutane sai wuta. Ba bai kamata ba kullun dai ka yi wa'azinka yan wuta ne. A'a, In dai an yi bulala jiya, to yau a rarrashe su, ko ba haka ba? Ya ce a tambaye su, a Alkur'ani akwai ayoyi waɗanda in kana karanta su jin za ka yi kai insha Allah dan aljanna ne, saboda ƙofar da suka buɗe ta rahama, ko babu su? Suna da yawa. To wace aya ce duk tafi su kawo aljanna kusa? Nan kan kowa ya sani, ina ganin ba ko rahama kowa an kai aka ce sai kowa ya faɗe ta sannan ita kowa na faɗinta. Ita kan wannan na san kowa na faɗinta. Ayar da ta kawo aljanna kusa kusa. To amma tunda tambaya aka yi musu, bari mu ji amsa da sun ka bayar ko. Abdullahi sahabinmu da ya tashi ba da amsa ce sai an koma suratul Zumar. Daidai faɗar Allah, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Haka Allah ya faɗa ko? Yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira bayinsi, ya ibadi. Malaman luga suna cewa jingina ka a matsayin bawa ga Allah ɗaya rahama ce Allah ke nuhi. Ya ce bawa na. Ƙila ba ku ganewa ko? Sai wanda aka ji a ƙasa, yanzu ba muna da shugaban ƙasa ba, Allah ya kawo shi Zamfara sai ya kama kai ce wannan yaro na ne. Kana da abin bugun gaba ko baka da shi? Saboda mai da ya ce kai na yaro ne kake. Ya ishe ka bugun gaba ko bai ishe ka ba? To Allah da ya halice ka ya kalle ka ya ce bawa na ba karamar daraja ba ce. Ya ibadi, ya jingina mu gare shi, wallahi Allah mun gode maka. Kuma abin da zai faɗi gaba ka jiya sai ce allazina asrafu, ina nufin waɗanda suka wuce wuri wajen barna da ta'asa da saɓan Allah da ta'addanci. Sai Allah ce ala anfusihim, akan kawunansu. Nan ma ya kamata ka gane duk wanda bai yi da kyau ba wallahi kai ne yawa. Duk wanda bai yi da kyau ba kai ne yawa. Sai ce ala anfusihim, aka diba. Duk wanda bai yi da kyau ba kai ne yawa jama'a, ko ba kai ne yawa ba? Kai ne yawa. Kuma sakamakon yakan fara wani lokaci tun nan duniya kafin ma a je lahira. Yanzu na sha faɗi wa'annan ‘yan uwa namu Fulani da aka cuta, don cutarsu aka yi. Duk wanda ya ja su zuwa ga wannan wallahi cutarsu ya yi, ya cuce mu, ko ba haka ba? Yau da muke maganan nan su kansu sun gano haka ko ba su gano haka ba? Wallahi su kansu sun fara gano haka. Matsalar yanzu akan kansu take. Ina fa'ida ka tara dukiya har da zinariya har da su kuɗi ba a maganar su, amma kana mutuwa irin ta mushe, ina fa'ida? Don Allah akwai fa'ida? Ina menene fa'ida wannan dukiya? Kana mutuwa irin mutuwar mushe a cikin jeji. Yanzu duk mai hankali ya gano wanda duk ya ɗora su akan wannan, bai ɗora su akan daidai, kuma ba mafita ba ce. Na ji wani kilif, ban san gaskiyar shi ba, wani Bafulatani yana faɗin asalin abin, ya ce wallahi duk Bafullatin da aka saga ya san mafarin wannan abin, asali yaudaran mu aka yi. Ya ce an kira mu ne da sunan a yi ƙungiya saboda ana cutar Fulani, amma ba mu san haka ake nufi ba. Ya faɗi haka ko bai faɗi? Da san wasu kusan jiya. Ya ce yanzu gashi nan an cuce mu, an ci amanar mu, muna zaune lafiya, amma ga halin da aka samu. Kaga ala anfusihim ta bayyana ko bata bayyana ba? Ɗauko ‘yan ta'addar cikin gari masu sace dukiyar al'umma su mayar tasu, sun yi makansu ne ko ba su yi makansu ba? Su ma ba sai an je lahira ba. Na sha ba da misali, da yawansu suna nan da baƙin ciki, wani baƙin cikin mata ta ya ishe shi, ko babu su? Wani baƙin cikin ɗiya ne ɗa ne ya ishe shi.
Dukka aje wannan, wai menene jin daɗin da ka sace dukiyar ƙasa, an kasa samun lantarki, an kasa samun hanya ta kware, an kasa samun komi ya lalace a ƙasa. Yanzu wannan kai kanka ya kallafa mami in gidanka kawai sai ka nemo wanda zai kula da janareton gidanka, ko babu shi? Ba sai an yi haka ba. Sai ka nemo gas ɗin da za a zuba, sai ka nemo wanda zai yi gadin gidanka, sai ka yi doguwar katanga, sai ka sa ƙarafa, sai ka sa bagaloli waɗanda in ma gobara ta tashi ba inda za a hita. Duk saboda ka tsaya ta ƙasa, ka talauta ƙasa, an samu 'yan ta'adda, ka sace masu dukiya. Ba shi ya kawo haka ba. Inda ba a yi haka ba, ina ruwanka da mai gadi, ina ruwanka da janareta, ina ruwanka da kaza, ina ruwanka da kaza. Jama'a Allah sa muna ganewa. Da ba a yi haka ba, ƙasa tana zaune lafiya, an samar da wutar lantarki da dukiyar ƙasa ba a sace ba, an samar da kayan more rayuwa da dukiyar ƙasa ba a sace ba, ina ruwanka da wannan? Ya ce to duk da haka nan dai bayina kuke, ba kun yi ba, kun yi ta'addanci ko ba ku yi ba, kun ƙetare iyaka ko ba ku ƙetare iyaka ba. Allah ce la taqnatu min rahmatillah. In dai akwai numfashi kar ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. In akwai numfashi kar a yanke ƙauna ga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafarta zunubi, sai ce jami'an, yaghfiru dhunuba ɗaya ya isa. Jami'an taukidi ne. Allah yana gafarta zunubi, sai ka ce ko ya ce jami'an. Jama'a ba shi adda kaya ne ba. Ashe akwai ƙofa kenan har yanzu ko? Duk ta'asar da ka yi, duk barnar da ka yi yanzu, har yanzu in kana numfashi ƙofar buɗe take. Ƙofar buɗe take. Wallahi shaiɗan ne kawai. Da yawa daga cikin mutanen da addaji sun san yanzu dajin ba ya da mafita kuma ba daidai ba ne. Amma rashin arziki ne ya zaɓi gara su mutu dajin da su tuba su dawo gari. Rashin arziki ne ko ba rashin arziki ba ne? Ɓarayinmu a cikin gari har ga Allah sun san abin da sun kai ba daidai ba ne, ko daidai ne? Da ake isko kuɗaɗe a cikin makabarta, a cikin kaza, a bankuna kaza, gashi nan mai su ma ya mutu ba a san mai su ba har. Amma dai ma'aikatan bankin mu suna nan. In ba kuskure ne ba, ban san harkar kuɗi ba, an ce a ƙasashen waje akwai akawun akawun na mutanen da sun aje maƙudan kuɗi sun mutu da daɗewa ba a san masu su ba. To hisabin Allah zai yi hisabin ko zai fasa? Wallahi kai za a wa hisabin fa. To ina amfanin su? Har ga Allah mutum ya san abin nan da nake yi ba daidai ba ne. To amma rashin arziki sai ya sa a ƙi tuba. To Allah ce ƙofa buɗe take, tuba wallahi Allah zai gafarta ma. Innahu huwal ghafurur rahim. Allah shi mai gafara ne, mai rahama ne. Allah ka samu cikin gafararka da rahamarka. Kala Umar, da Umar ya ji wannan amsa shi da kai ne ya ce nadihim afikum Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce wannan amsoshin wallahi sai wanda ya san Alkur'ani kai ya ba da su. Ya ce kai in tambaye ku halan akwai Abdullahi dan Mas'ud cikin ku? Sai ka ce eh ai shi na ka baka amsa. Ce ni kan na san haka. Fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.